إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة ضلالة, وإن كل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Yanzu haka muna daren Litinin, daren 28 ga watan Rabiul Awwal, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama daga Makka zuwa Madina shekara 1444 daidai, wanda ya daidai da 23 ga watan 10 shekara ta 2022. Wannan kuma insha Allah ta'ala shine kasat na 825 daidai cikin jirgin karatuka da ake gabatarwa cikin wannan littafi albarka, littafin Imam Abu Abdullah Muhammad ibn Ismail al-Bukhari rahimahullahu ta'ala. Taken karatun shine karatun hadisi da aiki da shi shine kadai zama lafiya ga musulmi. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki da ya azurta mu karatun hadisan manzansa alaihi salatu wassalam da amfanuwa da su duniya da kiyama. Ana jin mu da sauraron mu ne daga nan cibiyar mu ta ilimi, wato Darul Hadith Salafiya, wadda ke number 4 Madarkaci Road, Gaskiya Layout, Zaria, Kaduna State, Nigeria, wadda Darul Hadith makanta ce da Sheikhul Allama Abu Abdurrahman Muhammad Al-Awwal Adam Albani ya kafa don cimma manufofin da awarsa, da fatan Allah ya da nufi ya shige mana gaba. Kafin nan ga tambayoyi kamar haka. Wannan ce, kana sujuda kana jiran liman ya ɗago, sai ka ji sallama an gama sallah. Malam, ya za ka yi a wannan lokacin? Wata wani irin sujuda ce ko ai ka ɗaɗɗago dai ka ga lafiya ake ci ko wannan sujuda tun ana eh? To ai shine ko ba shi dai sujuda dai har da za a yi a gama ta, a zo a yi tahiyya a gama, ai ka san ku ka bincika ka ji lafiya. Ina fatan fahimta. To amma da zai in ya ɗago shikenan sai ya zauna ya tahiyya ya salatin annabi ya ista'azar ga abubuwan nan guda huɗu sai ya sallama, ba kalu ba adi a kansa. Ina fatan fahimta. In ya ɗago sai ya tahiyya ya wannan abubuwan da suka rage wani shira ta sai ya sallama, babu kabli babu adi a kansa in hakan ta faru din. Wannan kuma to amma ya aka yi kusa da shi ba kowa kenan shi wannan mai sallan? To ko dai wani tunani kawai kenan an ta taɓa shi ma bai jima ana taɓa shi ba. Ko Allah shi kiyaye. To ko nesa dai in ba shi kaɗai ba ne a wajen. Ana? Bacci yake a sallar sujudat? Har aka ɗago ana aka yi tahiyya aka sallame yana nan?
Ba san wannan ya zo malam ba yana tsaye a nan gurin.
Eh.
Nan gurin da kake tsaye
Nan wuraren ya ta liman na yi nashi daban, liman na yi nashi daban.
yana tsaye sai daga baya kawai tuna mai ashe da ake ma.
Kuma aka sallame ya tashi ya tafi abin shi.
To Allah dai shi kyauta. An dai ji hukuncin ko? Wannan ce wani littafi ne ya kamata na karanta kan hukunce-hukuncen sallah? To ka ɗauki littafi mafi nagarta a wannan babin wanda ba rubuta wani littafi irinsa ba, shine Sifatu Salatin Nabi sallallahu alaihi wasallama na Malam Muhammad Nasiruddin Albani. Wannan ya fi kowane littafi tattaro irin kaifiya na sallah ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Mun ce ka ɗauki wannan ne saboda tantancewa da kwatanta maka sallah irin ta manzon Allah da littafin yayi. Ba wai wanda zai kawo maka matsaloli da yawa da wasu ma ba su da asali ba. Sannan kuma ce da kuma bayani akan qabli, bayani ako sallah Da kuma bayanai kan ƙabli da ba'adi. Wato yana so a ba littafin zai karatu shine sifar salati. Littafin ko zai karanta da kai ƙabli ba'adi? Kalamin littafi guda biyu. Akwai ƙarshen Ahalari, wannan dai Ahalari da muke da shi na Malikiya ya tattauna matsalar ƙabli ba'adi sosai ƙwarai da gaske. Sannan akwai littafi da Muhammad ibn Salim Uthaymin ya rubuta a Sujudu Sahawi, akan wannan kai rubuta juz'i ne guda ɗaya, shi ma an ka ɗauka zai taimaka maka sosai wajen kafanci ƙabli da ba'adi. An fahimci wannan abun ko? Wannan tambaya ta gaba ce mata da mijinta ya sake ta babu komai kuma saki uku, sai ya yi aure kafin ta gama idda, malam yaya auren shi? Kun fahimta? Ya saki matar shi saki uku, amma kafin ta gama idda sai ya yi aure. To, yanzu nan mushkila za ta taso. Na farko, idan dai saki ne ba'ini kuma bai nuna kubura, wanda saki uku in ya tabbata ba tsarin shari'a saki uku ne, to zai iya yin auren shi kafin mene? Kafin ta kama idda. Ya sake ta saki uku, mataki ɗaya, biyu, uku, har aka kai uku iya tawari gaba ɗaya, to zai auren shi tunda babu komai a tsakaninsu. Jama'a na fata mun fahimci wannan abun. Alaikum salam.
Abin da ya sa ya tambayan matan shi uku ne, ita ce na huɗu.
Eh.
Ita na hudun ne ya saka.
Eh.
Sai suke tunanin ai har yanzu matan suna na.
A'a. Saki ya kai na uku fa.
Ya kai.
To ai ba aure tsakaninsu kuma. Ina fatan fahimta. Ko su kaɗai suka rage duniya sai dai su rinka kallon juna. Amma babu aure tsakaninsu har sai ta je ta yi wani auren tukuna. Ina fata dai yanzu dai mata saki na ukun nan na ƙarshe kenan, to yanzu matan shi uku ne ko ba huɗu ba ne. Jama'a na fata an fahimci wannan abun.
Ana ko yau ne ya sake ta gobe.
Zai iya auren shi.
Amma idan na biyu ne
A saki na biye mata to ba zai ƙara ba. Matan shi uku, matan shi huɗu, sai ki ta huɗu saki ɗaya. To ba dama ya ƙara aure gobe ko jibi. Sai in waccan ta gama idda tukuna. Kun gane? Ko saki na biyu to ba dama ya ƙara aure sai in waccan ta gama idda. Idan da zai ƙara aure na biyu wacce ba ta gama idda ba, wannan auren ya zama fasid. Za a yi fashin shi, zai kwance, za a kwance shi ba shi na biyun da ya aura, ba wannan auren. Ina fata an fahimci wannan abu. Amma in saki na uku ne to wannan aure ya warware tsakaninsu da ita. Allah ya samu dace. Na'am.
Ya dawo da ita ma da kuma wacce ta gama idda.
Ko ƙwara ɗaya ce in ya sake sake ku, me kake so ka ce kai?
Na ga to shi namiji yana idda kenan ma.
Kamaya
Shi maganar shi malam kamar mutum yana
faɗa mu ji.
Abin da ban fahimta ba malam.
Na'am.
Shi ya saki matar shi saki na biyu. Ita kuma ba ta yi idda ba. Sai ya ga wata yana so sai aka ɗaura da ita. Kuma ita kaɗai gare shi.
A to shi ba wannan kesin ake magana ba.
Yau shi ne na ce sai dai idan huɗu gare ita ce ta huɗu.
To shi ne ake magana dama. Amma matar shi ɗaya ya sake ta bata gama idda ba, zai auren shi mana. Tana ma gidan ma zai auro, ba wai tana idda ba. Ina ba ta fahimta. A'a to ba magana ma idda ake ba. Eh, to Allah ya sa mu dace. Saki dai abu ne dai ba ke bai da daɗi. Allah ba da juna haƙuri dai. To malam ke cewa in ban manta muna kitabu badal khalqi babu sifati iblisa wa junudihi ko? Jiya mun kwana hadisin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa idan ɗaya kwanta bacci shedan zai mai kulli guda uku cewa kai ta bacci akwai sauran dare. Idan ya tashi kira sunan Allah sai kulli ɗaya warware, idan ya Allah kulli na biyu warware, idan ya sallah kuma dukkan kullukan sai warware, sai mutum ya tashi cikin gari ya gari cikin nishaɗi ba tare da kuma ƙuncin rai da ɗacin rai ba.
Amma idan mutum bai wannan matakaiya din ba, to kuma shikenan sai tashi khabithun nafs, da ɗacin rai da ƙuncin ƙirji. To za mu tashi na gaba, hadisi na gaba insha Allah, inda malam yake cewa qala haddathana Uthman bin Abi Shayba, nan ne ko? Qala haddathana Jarir an Mansur an Abi Wa'il an Abdullah radiyallahu anhu qala ذكر عند النبي صلى الله عليه وعلى آله وسلم رجل نام ليله حتى أصبح، قال ذاك رجل بال الشيطان في أذنيه أو قال في أذنه. Imam Bukhari ce haddathana Uthman ibn Abi Shayba, Uthman dan Abi Shayba ya ba mu hadisi. Qala haddathana Jarir, ya ce Jarir ya ba mu hadisi, an Mansur, daga Mansur, an Abi Wa'il, daga Abi Wa'il, an Abdullah, daga Abdullahi radiyallahu anhu, Allah ƙara masa yadda, qala ya ce dhukira inda Nabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama rajulun, an ambaci wani mutum a wajen manzon Allah tsira da aminci Allah sabbata a gare shi, nama lailahu, wanda ya bacci daransa gaba ɗaya, nama lailahu, ya bacci gaba ɗaya daransa, bai tashi ya wata ibada ba, hatta asbaha, hayyewa gari alfijir ke to bai tashi sallar dare ba. Qala, sai annabi ce zaka rajulun, wannan wani mutum ne da bala shaydanu fi uzunaihi, shaydan ya fitsari a kunnuwansa, shi sai tabbaci bai ji komai ba. Au qala, ko kuma annabi ya ce fi udhunihi, ko da ya ce udhunaihi ko udhunihi. Udhunaihi kunnuwansa, udhunihi sai zama kenan kunne guda ɗaya ko? To ga'ida ma ta Arabiya zai iya koma kunnuwan gaba ɗaya, tunda sun ce al-mufradul mudafu ya ummu, al-mufrad al-mudafu ya ummu. Idan aka samu furadi aka idafa shi zuwa ga ma'arafi, shi ma yana fa'idar da mene? Al'umum. Kun fahimta? Da haka zai iya zama duk ma'anar su koma ɗaya. Fi udhunihi ai fi udhuni, tunda mutum bai da sama da kunnuwa guda biyu, sai mutum ya kan faɗi duka kunnuwa aka abin. Kun gane? Shi ne ma malamai suke wani cacan baki. Misali, mutum yana da mata sama da guda ɗaya, sai ce ɗallaktu zaujati ko kuma ɗallaktu zauji, misali a luga mai fasaha. To za a ce ya sai bai sai wance ba. To wannan mace ɗaya saka ko duka hudun? Don sun ce kaga zauju an idafa shi zuwa ga mu'arraf damirin mutakallim, ko ba haka ba? Suka ce to yana fa'idantar da umumi irin wannan. To yanzu wannan a wannan kes ɗin matan duka sun saku kenan koko guda ɗaya ce? Da haka ba wata ƙa'ida ƙwara da ta tafi akan wannan magana, sai an tambaye shi me yake nufi da wannan magana ɗin. Amma a larabce kam yana ba da wannan ma'anar. Ina fatan fahimci wannan abin. Allah ke cewa asbaga alaikum ni'amahu, ko ni'amahu, dukkan ni'imomin shi ake nufi a nan wajen. Allah samu dace. To annabi yake cewa wannan mutumi shedan ne ya fitsari a kunnensa, shi sa ya samu nauyin jiki bai tashi yayi sallah a cikin dare ba. Wannan mala ya kawo shi nuna mana daga cikin siffar shedan shine ƙoƙarin danna dan adam. Babu sifati iblisa wa junudi, ko daga cikin siffarsa shine sawa dan adam duk kasala, kasala a dukkan wani aiki na alkhairi da zai amfani shi duniya ko a kiyama, ko a duniya ko kiyama. Wannan siffa ce ta mugunta ta shedan. Dama Allah ya ce inna shaytan lakum aduwwun fatakhidhuhu aduwwa. Shedan makin ku ne kuma ku riƙe shi a matsayin makin da gaske. Jawo kun fahimci wannan abun ko? Allah shi kyauta. Sannan kenan wannan ya nuna zargi ga mutumin da mene ya kwashe daren shi gaba ɗaya bai sallah ba. Kun gane? Ya nuna akwai abin zargi ga haka din. Malam cewa haddathana Musa bin Isma'ila qala haddathana Hammamun an Mansurin an Salim bin Abi Abil Ja'di an Quraib an Ibn Abbas radiyallahu anhuma عن النبي صلى الله عليه وعلى آله وسلم قال أما إن أحدكم إذا أتى أهله وقال بسم الله اللهم جنبنا الشيطان وجنب الشيطان ما رزقتنا فرزق ولدا لم يضره الشيطان.
Malik ya cewa haddathana Musa bin Isma'il, Musa dan Isma'il ya ba mu hadisi, qala haddathana Hammam, ya ce Hammam ya ba mu hadisi, an Mansur daga Mansur, an Salim bin Abi Ja'ad daga Salim dan Abi Ja'ad, an Quraib daga Quraib, an ibn Abbas radiyallahu ta'ala anhuma, daga Ibn Abbas Allah ƙara masa yadda, anin nabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama, shi kuma ya samu daga manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi. Qala, annabi ce, ama inna ahadakum idza ata ahlahu, ku saurara, da a ce ɗayan ku idan ya zo wa iyalansa, wa qala, sanda ya zo kuma ya ce bismillah, ya ce da sunan Allah, mai neman albarka wajen da sunan Allah, Allahumma jannibna shaitan, ya Allah ka nisantar da mu shi da mata kenan da abin za a haifa. Kuma akwai zuwa Allahumma jannibni ash-shaytan, sai dai wannan ta fi zama umumi kenan gaba ɗaya wannan ruwayar ko kuma duk Bukhari rawaito su. Allahumma jannibna ash-shaytan, Allah ka nisantar da mu shaytan, wa jannibi shaytana ma razaqtana, ka nisantar da shaytan daga abin da ka azurta mu ko za ka azurta mu da shi. Faruzika, idan zama faruzika waladan, sai aka azurta su da samun ɗa a wannan saduwa, lam yadurruhu shaytan, lam yadurruhu shaytan, shaytan ba zai cutar da wannan yaro da aka haifa sakamakon wannan saduwa din ba. Jama'a fahimci wannan karatun. Wannan hadisi ne kuje shi haka annabi ya faɗe sa. Iza ata ahlu, idan zo iyalansa. Malamai suna tantance shin a wani lokaci ne kamata musulmi yayi wannan addu'a ta saduwa da iyali. Kun fahimta? Zahirin wannan lafazin yana kamar mene? Kamar sai san da ya sadu iyalan kenan. Akwai ruwaya ma da ya ce hina yujami'u ahlahu, lokacin da ke saduwa da iyalansa. Kun fahimta? To amma akwai ruwa ta Imam Abu Dawuda wanda ta fito fili ta Garba gaddama cewa idza arada an yujami'a ahlahu, idan mutum yayi nufin saduwa da iyalansa to a nan fal ya kule ce bismillah zuwa ƙarshen addu'a din. Da haka abin da ya fi dacewa lokacin da musulmi yake shirye-shiryen saduwa da iyalansa, a lokacin ya kamata ya faɗi wannan addu'a ɗin, ba sai ya je ya fara saduwa da iyalansa ba, ko kuma yana kan matan nasa nan zai faɗi wannan addu'a ɗin. A lokacin da ke shirye-shirye, a lokacin sai ya faɗi wannan addu'a ɗin. Jama'a na fata an fahimci wannan abin. Allah samu dace. Sannan annabi yake cewa idan aka azurta su da ɗa sakamakon wannan saduwa, lam yadurruhu shaytan, shaytan ba zai cutar da shi ba, shi ɗan da aka haifa. To kamar miya mai cutar, kamar ya shaytan ba zai cutar da shi ba. Malamai sun ta maganganun cewa ba zai cutar da lafiyar shi ba. Kun fahimta? Wasu ka ce ba zai cutar da shi addinin shi ba, wasu ka ce ba zai cutar da shi zuwa ga abin nan ba. Amma akwai ruwa da Bukhari zai faɗa can a gaba, annabi ke cewa lam yusallat alai shaytan, ba za a damƙa wa shaytan shi a hannun wannan mutumi din ba. Ko da za ka iya samun shi shaiɗan zai cutar da shi a lafiyar shi ko ya ziga shi wasu abubuwa, amma dai za ka same shi kamar wata zai zama yaro ne salihi insha Allah. Salaha kuma ba ta nufin cewa ba za ka yi laifi ba, ba za ka yi kuskure ba, ba za ka rashi lafiya wanda ko da daga ɓangaren shaiɗan, amma a ce an sallada shaiɗan ya zama mutum ya zama tantiri gaba ɗaya, to wannan ba zai yi ba da izinin Allah. Kun fahimci wannan abun ko? Sannan wannan ya nuna mana falalar ita wannan addu'a ɗin da zikiri ɗin, wanda bai kamata mazaje su gafala ba. Sannan matsalar mace za ta faɗa ko namiji zai faɗa, mace za ta faɗa. Lafazin manzala idza ata ahlahu aka ce shine ke da aikin faɗin wannan addu'a ɗin. Sai dai babu laifi in ta tunatar da shi. Ya zo zai kusance ta ta ga bai addu'a ba, ce a wannan kai addu'a mana misali. Ina fatan fahimci wannan abun. To tana dama ta faɗakar da shi tana da wannan addu'a ɗin, saboda muna fatan mu samu ƴaƴa na gari. Kun fahimci wannan abun ko? Alhamdulillah. Wannan tsarin musulunci ne kawai ba wani addini da ke da wannan tsarin. Ko akwai? Duk a karce-karcen ka malam, na'am.
Saboda malam, dan shi bai iya ba sai ya yi.
In bai iya ba, wayyo Allah. La hawla wala quwwata illa billah. Me kai shin aure to bai wannan addu'a ba?
To malam, ai suna da yawa.
La hawla wala quwwata illa billah. Allah malam. To me zo a duniya wannan shi?
Malam, ai
Kai.
Musulmi ya girma har ya kai ya tara kuɗin da zai aure, ya aure bai iya addu'a kusanta iyali ba. Lallai dole dole a haifa mana 'yan sholisho kenan. Ah, wallahi dole a samar da 'yan sholi kenan in haka ne kuwa. Na?
Malam,
Eh.
Ya za wannan sai da ya
Eh.
auren ka ya ce ai ya karɓi certificate, ya ce ai certificate dama naka ka karɓi auren ka wurin wakilinka.
Eh. Eh.
Ya ce in ka shiga wurin da kafin a zo ka tafi mata na suna ya kamata ka kaza kaza kama zuciyarta mata wannan addu'a.
Eh. Eh. Na'am. Eh.
Sai na gaggaya mai wa'annan, sai ce eh, insha Allah, insha Allah. Ya nuna mun ya sani.
Na'am.
Ban natsu ba shi ne sai da ya mai wannan ni kaɗai a ɗaki ne mai wannan.
Allah shi kiyaye. To gaskiya ana gwajin ɓala. Baba da ke cewa shi sirikin ɗin aure kan zauna da shi kan ta mai wannan karatun fa. In ya kantar da ya ba shi auren kuma zai ce to ka kula da kaza, kula da kaza, kula da kaza. To kaga wannan in ya iya kenan fa, in bai iya ba zai iya ba a lokacin. Kai, Allah ka tsare mu da masifa. Eh. Na'am. Eh. Na'am. Eh. To ai ba su aka sa ba, ba aikin su ba ne. Sai ta ce barin biya maka. Sai ta biya mai, ko ba gaba gashi nan shirgege gashi nan. Wallahi gashi nan dina makyarketa kawai ta ce a dakata malam. Ka ce bismillah, ya ce bismillah, ba ya zama dan islamiyya ba kenan kuma? Ita ce malama? Ce bismillah bismillah Allahumma Allahumma jannibna hayya iya. Sai a hankalin ga kowa wane ya to baban wane zo da Allah zo mu dan zauna mai karatun nan. Allah raba shi da girman kai kuma. Kai ce kin ɗauke ni jahili ne? To jahili ne mana kai. Jahili ne mana. Ba kai addu'a saduwa da iyali ba? Kai. Wai wai wai, akwai jagaliya kenan ashe. To Allah kyauta da wannan masifa. A a a. To mallar kami za ku ga wa'azi kenan kuwa. Dole a ringa faɗakar da mutane, kaga kenan yana cikin sosu da ake samu 'ya'yan banza kenan.
To malam, wani fa sai an ranar da za a tare zai zo ce da Allah malam ka rubuta mana addu'a. Ba za a iya
Sai ran da za a tare za a rubuta mai addu'ar.
rubuta mana Allah addu'a.
Wato ya sai ɗauko kina karantawa.
Wanda ma ya iya tambaya.
To wannan ma ya ƙoƙari kenan tun shi ya yi ma tambaya ma ɗin kenan. Wani fa girman kan tsaya ba zai bashi ma ya tambaya, wai shi ma ya sani.
80% ma.
Ya za 80%. Allah kiyaye mu da 'ya'yan banza kuwa. To kuna ji ko? Wanda ya wannan annabi ya ce lam yadurruhu shaytan, shaytan ba zai cutar da wannan yaro ba. Ai a wata sai ce lam yusallata alaihi, ba za su sallada shaytan akan wannan yaro da damƙi kanshi gaba ɗaya ba. Ina fata kun fahimci wannan abin. Allah sa mu dace, Allah tsare mu. Mata ku kula dan ko aka fi bari da wahala in yara suka lalace. Idan yara suka zama yan iska ku aka fi karkata, in suka zama gari ku suka karkata. Ko ba haka ba? Uba za a yi zuwa kaza kaza tafi ga ƙunshin ku je ku same ta. Shi ya fita abin shi ba ku je. To ki mai da hankali wajen abin ke koya mai addu'a din. Yawwa. Allah ke abin da ya kamata matan ga shi da su ringa matsa maza su ringa zuwa karatu. Jikin hankali da hikima da jan hankali kin ga dan jawo shi islamiyya ko wajen majalisi ana karatu, ringa dan zuwa yana jin irin wa'azozi. Ina fatan fahimta. Allah ya kyauta dai malam. To me yasa ma ustaziya ta yi ta auren da ko addu'ar saduwa bai iya ba? Me ya kai wannan kayaniyar ne? Eh? Yana da kuɗi?
Malam, ai akwai dalilai da dama. Akwai dalilan iyaye a ciki, akwai dalilan.
‘Yan matan. Ba tambaya. In dai ka zo da Zainabu Abu, ka san Zainabu Abu ai? Naira, in ka zo da naira kawai. Shi kenan ba magana sai a ɗauka ya baka ko? Wala haula wala quwwata illa billah. Abubuwa sun jirkita. Mu da mutunci muka san yana ana shike gwabanin wajen aure.
A sanda muka ta duk yayyenmu da aka aurar da su, duk aka aurar da su. Mahaifinmu almajirai ne ba karatu, wannan Alaramma, wannan aramma, su ba 'ya'yan. Ya yanka sadakin, ya ɗauko kuɗin ya ba kai ango, ka je ka biya sadaki. Kai hamma da gida an ba wasu zauna a gidaje. Kuma ba su da komai, ba almajirai suka zo daga wani gari suka zama almajirai, ya yarda da hankalinsu da addininsu kawai aka ɗauka aka ba su 'ya'ya. Amma yanzu da uwarka da ubanka an san ka da komai a gari kake ma an baka da kuɗi. Sai wadda aka ta daɗe bata samu miji ba tukuna. Ita ma tana zaɓi. Allah dai shi kyauta.
Wani ya taɓa zuwa wurina neman aure.
Na'am.
Uwar yarinyar yar da ƙawar
Na'am. Eh.
sun ce za su wuce su zo.
Na'am.
Suka mai gani ya ce an kai mana tabarma ko kawo mana shayi da mana.
Eh. Na'am.
To kana da iyali? Ya ce yana da iyali. Ya fara alfahari shi yana auren yar doctor wane ne a Adamawa, an ba shi kwangila zai je birnin Kano. Tun daga nan a zuciya ta na soyayya.
Tashi hankali.
Wallahi da gama na muka sallama, na shiga gida na zauna. Uwayen yarinyar da uwar yarinya ta da suka ya aka suka ce a'a ban yadda ba. Ita ma ta ce ba ta so.
To kaji wani ya zo ɗan neman aure wajen baba yake cewa shi ɗan kwangila ne, wane ne shi, yana auren yadda yana alfahari da kaza da kaza, shine ce to a cancel neman auren. To wanda neman auren ka ya fara ga maka wannan abun, ai kaga baka da wata kima da mutunci a wajen shi kenan. Kuɗin shi kawai ka ba. Da haka bayan yi mata ciki haihuwa ɗaya biyu sai koro maka ita kawai shi kenan. Ka san yadda za ka yi da ita. Allah shi kyauta. To jama'a, Malam Khamis a takantar da mutane addu'o'in nan duk inda aka samu ustazai in kun riga tashi ku ringa wannan azo, shi ma yaɗa musulunci ne wannan abin shi ma. Kuma taimako al'umma ne shi ma haka din. Wallahi wani bai ma taɓa jin wannan karatun ba. Bai ma san da wannan ba kwata-kwata a rayuwar shi. Wannan ya rako mutane duniya ne kawai, Allah kiyaye. Imam Bukhari ce qala haddathana Muhammad qala akhbarana Abda an Hisham bin Urwa an abihi an Ibn Umar radiyallahu anhuma qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama idza tala'a hajibu ash-shamsi fad'u as-salata hatta tabruza wa idza ghaba hajibu ash-shamsi fad'u as-salata hatta taghiba. Malaci haddathana Muhammad, wannan Muhammad ɗin Ibn Sallamin ne, ya ce akhbarana Abda, Abda ba mu hadisi, an Hisham bin Urwa, ga Hisham dan Urwa, an abi daga mahaifinsa, an Ibn Umar radiyallahu anhu ma, daga Abdullah dan Umar Allah ƙara masa yadda, qala ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam, manzan tsira, manzan Allah tsira da aminci Allah sabbata gare shi ya ce idza tala'a hajibu shamsi, idan kaskon rana ya bullo, shine hajibu shamsi, kaskon rana idan ya bullo, fada salata, ku daina yin sallah, hatta tabruza, har sai ta bayyana. Tabruza ai hatta tazhara ayanan tukuna. Kun fahimta wace sallah yake nufi a nan wajen? Sallar nafila. Amma in sallar farilla ce baka yi ba, ba ta da iyaka. Kamar asuba ka tashi lokacin da rana take bulwa, za ka yi asuba ka. Kun fahimta? Amma sallar nafila in ka tashi kaga rana ta fara ɗan wannan kaskon, wannan zero ɗin nata ya fara kunno kai, to annabi ce ka dai ka kai sallar nafila a lokacin. Sai annabi ya ce wa idza ghaba hajibu shamsi, idan wannan kaskon rana yana ɓoyewa za ta faɗi kenan, fada salata, ku daina sallah, hatta ta giba, har sai ta ɓace tukuna. Wa qala wala tahayyanu bi salatikum tulu'a shamsi wala ghurubaha fa inna tatlu bayna qarnay shaytanin aw shaytan la adari ayya dhalika qala Hisham. Annabi da wancan isnad yake cewa wala tahayyanu bi salatikum tulu'a shamsi, kar ku kirdadi, tahayyana daga alhin, ay la ta'khudhu hina tulu'a shamsi, ina fatan fahimta, aw tulu'a qamari as-salata, ma'ana ka ku ɗauki lokacin bullowar rana ya zama lokacin yin sallar ku, wala gurba, ko kuma lokacin faɗuwar rana ya zama lokacin sallah. Fa innaha, dalili a nan shine annabi ya ce fa inna tatlu bainan qarnai shaytanin, domin tana faɗuwa tsakanin ƙahunhunan shaiɗan guda biyu, shine qarnai shaytani. Kun fahimta ko? Bainai qarnai ash-shaytani, asalin qarnaini anahu ko qarnaini. To amma tunda an idafa sai zama kenan Qarnai shaytani, sai a cire ita nun guda ɗin nan. Kun fahimta? Eh, wa tasqutu nunani fil idafa nahu laqitu sakini rasafa ko? Sai a cire sai ce qarnai shaytani, tana fara tsakanin kahunhunan shaydan kenan, aw shaytani, ko kuma kawo shi da ma'arifa, ko dai shaydanin tsakanin kahunhuwan wani shaydani, ko kuma ma'arifa shaydan dai da ka sani in rana ta faɗi sai ya zo tsakan ya baza kahunhunta tsakanin rana. Kun fahimta? In za ta bace sai kafa nan wajen, yana so masu sujuda dan akwai masu bauta mata, ya zama shi suke bautawa. Kaka ce na'am, da fitowa da faɗuwa duka an hana. Kaka ce to ai an ce rana tana ina ne? Sama ta nawa? Sama ta huɗu, ko ba haka ba? Ko kuma aflak na guda huɗu, na huɗu ko? Ya aka yake zuwa? A abin da yake ba wai can yake binta ba, horizon inda horizon ɓangaren yanayin sararin saman da ke nan yake zuwa tara, amma ai bai da ikon shiga sama har abada, kuma ya gama kenan, sai dai jahimu kuma. Allah shi kyauta. Wannan hadisi kamar da muka ji yake cewa sai ce la adari ayi zalika qala Hisham, abin da ban tantance ban sani, Hisham malami na ya ce ya karnai shaydanin ne ko karnai shaydan da alu da lam, ina fatan fahimta. So dai sai dai ruwayan da malam zai maimaita mana a can gaba shine cewa ya zo da tabbacin cewa karnai shaidani, ƙahon shaidan ake magana, saboda akwai masu bautar rana a wajen. To ku musulmi shine aka na ku kamanceceniya da su. Na farko illaci na bauta, ana bauta shaidan, masu bauta rana suna bauta masu a lokacin. Sannan kuma kada mu musulmi kama da mene? Masu bautar rana. Wannan wani usul ne na aqida al-islamiyya, shine adam mushabahatul kuffari wal fusaqi wal usat. A ƙa'ida ta musulunci, musulunci ya zo da ƙoƙarin hana mu kamanceceniya da arna kafirai da musulmi fasikai da munafukai, har da dabbobi an hana mu koyi da su. Shi sa Ibn Taymiyyah rubuta littafinsa mai suna Iqtida'u Siratil Mustaqim Mukhalafatu Ashabil Jahim. Abinda da kake cewa ihdinas siratal mustaqim kullum a sallah ko me ma'ana siratal mustaqim? Sai ce shine ka saba dukkan nau'in yan wuta. Kun gane? Da haka idan ya zama kafire na kaza, sai kaga annabi ya ce ku saba. Mu ɗauka azumin Tasu'a da Ashura, ina fatan fahimta. Yahuda suna ce, annabi ce to in Allah kan baɗin zan hada da Tasu'a dan in saba masu. Sallah takalmi da ce ku ringa sallah takalmi dan kafirai Yahuda da Nasara ba sa sallah takalmi. Kun fahimta? Gemun ka fari tsar ya halasta ka tura shi, amma kar ka sa baki. Su kafirai suna barin suna sa mai bakin tiri misali, irin wannan abubuwa din. In ya zama kafirai fasikai suna da wani irin abu shiga ta musamman da suke yi, to kai ma an hana ka kai irin wannan shiga din. For instance, misali, asali ya halasta mace ta sa sarƙa a ƙafa, ko ba haka ba? To yanzu an waye gari ashabul jahim suna sawa, da su ma aka san abin, masu lesbians ko? To sai a ce ke ki dakatar da sawa saboda wannan matsalar. Na'am.
Malam, akwai ma kafin na ambaci wannan kaya, akwai kayan da mata yanzu suke sakawa, ƙananun matan da aka san cewa mafi yawan masu sa shi su karuwai ne. To amma da akwai wanda wai mazajen su ke buƙatar su. To shi zai iya shiga wannan nau'i saboda misali mafi yawan da ake ganin su da su, su karuwai ne.
A inda ya ce ta sa ta fita, bai halasta ba. Kina da miji sai ce shi yana so kin ga irin shiga arna da ke ina a sa jeans.
Ba ma su ba, su irin karuwai masu rawa a club, su ƙananu su.
Shine idan ya ce ta sa ta fita a ganta tana da kyau, to bai halasta ba. La da'ata li makhluqin fi ma'asad khadan saba Allah bai halasta ba. Amma a gida ne ya ce ta sa masa, sai dai illa ɗaya kawai zama akwai mushabatul kuffar shine matsala. Amma a gida in ya ce ta sa mai watsan kaya, ya an ɗinka mata a tamfa ta mammatse ta, ta burtsunonukanta da ɗaukanta, wannan duk ya halasta a gare shi a gida. Ina fatan fahimci wannan abun. Amma ta fita aka kun san akwai ƴan boko masu irin wannan abun, wai shi yana so a san yayi zaɓi. Ka gane ko? Wai har suke wai ya samu ta gaban mota.
Wai wato akwai matar da ake sa a gaban mota, akwai da ba a sa a gaban mota ko? To sai ka ga wai ɗan boko so yake a nuna matar shi haka ta fito take wani ce ka shegewa ni ka gaskiya ka haɗu. Ina fatan fahimta. Sai ce Allah wannan ha ha kai dai ka bari kawai malam. To wa'annan duk faɗa bi'un arna ne suke saɗaɗuwa suna shiga cikin mu. Annabi ya ce duk wanda bai da kishi baya tare da mu. Addiyus kenan. Akwai narkon azaba da annabi ya faɗa akan shi ma na manta hadisin ne. Kun fahimta? To ina kishi ga mutumin da wai ya sa mace ta aure yana so mutane sun ga kallo. Wannan ai kare ya fi shi. Dan akuya ya fi shi. Dan akuya ma yana faɗa kan budurwar shi. Ko ba haka ba ne ba? Dan ga dan akuya dan akuya suna faɗa galiban to kan wata ne. Amma irin wannan sakarci saboda wai wayewa da sunan civilization. Akwai masu zagin hijabi a cikin musulmai yanzu. Wasu suna kallon shi ci baya ne. Duk wannan za mu tattauna cikin lacca da za mu yi insha Allah, hurriyatul mar'a, yancin ƴa mace. Lacca ce za mu yi zaman kanta Malam Khamis insha Allah kan yancin ƴa mace da ake ta gaya mata ɗin nan, ke ki kwaci yancin ki. Ƙungiya kaza human right, ƙungiya kaza woman day, wa duka wayannan za mu tattauna matsalolin saboda ana yaudaran mata ne. Domin da an gama da matan ku kuma kun zan fanko. Ina fata mun fahimci wannan abu. Allah shi kiyaye. To an hana mu kamanceceniya da arna, shi sa ku ga muka ce maulidi ba addinin musulunci ba ne. Dan maulidi ba shi da bambanci da mene? Christmas. Na taɓa nan wa'azi wajen shekara 10 da ta wuce. Muka yi wa'azin ina karanta da Ahmad Jani ce maulidi Christmas ne kuma happy birthday ne. Wasu 'yan ɗarika suka tawo za su yi bala'i. Allah sa ina da matasa garza garza, mutum yana tsoron kansu daka shi. Ina ba ta fahimta, sai dai surutu hayana daga gefe kawai. To kuma da aka yi zamani ya zo da kan sai ga suna kiran abin da mene hawaka suke happy birthday wane ne suna da kan suna yi kuma. Ashe a lokacin abun bai nashe ba su kai ilimin sun gano haka ba ne suka so za su yi faɗa akai. Maulidi bai da bambanci da abin da Kiristoci ke na murnar haihuwa Annabi Isa. Ina fatan fahimta. Christmas ne, an hana mu koyi da arna. Akwai bukunkuna jama'a da aka sani a musulunci kwara biyu, ƙaramar sallah, babbar sallah, sai bikin aure in Allah sa an yi aure. Wannan su ne hukuna da aka sani. Annabi zai cewa Allah ya musanya muku gona mafi alkhairi su ne bikin ƙaramar sallah da babbar sallah. Dukkansu kuma sakamakon gama wata ibada ta addini. Sakamakon gama Ramadan sai a yi bikin ƙaramar sallah. Sakamakon gama aikin haji sai a mene? Bikin babbar sallah. Wannan shine kadai, amma babu wani biki na uku a musulunci. Amma maulidi duk wanda ka je yana magana shi ko yana tausa baki akan shi, wallahi dan bid'a ne. Wallahi dan bid'a ne kawai, kar ma kai tantama.
Malam, ko sunan nan malam.
Ina zuwa, ina fatan kun fahimci wannan abun. Ba da za a irin abu mai kima irin maulidi a cewa babu hadisi ko ɗaya, babu asari na sabai ko mauqufi ko maqdu'i, babu a cikin wannan labarin, babu aya babu hadisi, sai ƙarya suke wa Allah sai wai qul bi fadlillahi wa bi rahmati, wannan ayata ce a maulidi. Mun ce wannan ƙarya ce aka. In kuma akwai wani malami da ya taɓa fassara wannan aya a duniya cikin malaman tafsiri, a zo a kawo mana magani. Ko ga har sawi gashi nan sawi ko ba dan dariƙa ba ne, to a kawo a cikin sawi magani inda ya ce maulidi ne. Malam Dr. Idris Al-Aziz Bauchi, Allah ƙara mai tsawon da lafiya, ya ce maulidi kashi ya fi maulidi, suna ta faɗa. Ina fatan fahimta. Ya ce sa zobe ya fi maulidi, kwanciya bacci ya maulidi. Waina wanda ya faɗa me yake nufi da wayannan sun fi maulidi? Yana nufin yana zagin ƴan ɗariƙa ne ko zagin salatin da ake a wajen maulidi ko mene? Ba haka yake nufi ba. Maulidi bai da asali, dan sai dai bayani. Duk littafin da ka duba za ka ganin bayanin babu dukhulul khala'i wal istidabat, za ga waɗannan hadisan, amma babu maulidi. Shi waɗannan duka suna da babubuka da hadisai da maganganun malamai akai. Ina fatan fahimta. To amma na ga wani matashi jiya na faɗa zan mu gan shi ma ban ma ji bayanan da ke sosai ba, yana nuna kuskurantar da Idris Abdulaziz Bauchi akan wannan maganar. Ta yaya? Wai malam ya fito magana ya ce kashi ya fi.
Sai gashi wai da sunan Ahlus sunna ne, amma kuma yana ɗaurewa ita bid'a gindi. Bai raddin abin da ake na maulidi ba, sai raddin cewa da ake kashi ya fi maulidi. Har yana danganta Malam Bauchi ƙarya cewa wai yana zage-zagen ɗariƙa. A ina aka ji inda ya zage? Faɗin hukuncin maulidi yayi da matsayinsa a musulunci shine bai da matsayi.
Ko sun ce a
Kuma da gaske ne kai da kace ka iya, masu cewa ba iya ɗin ba. Malam yayi zafi ya tsaya, su da suke da sanyi suka iya su fito su yi mutane bayani su hana 'yan ɗariƙa maulidi ɗin. Su da suke da usulubi ko suka iya bayani, shi malam yayi zafi ya ce kashi, to kai zo kai bayanin maulidin mai matsayin shi muji, ka karanta mutane karatun muji. Kawai mutum ka je ka ƙara karatunka na barisanci, ka je ka wani abin nan, kawai ka zo ka ce wa za ka raddi ga shehin malami irin Malam Idris Al-Aziz Bauchi. Kuma mutum ya ta ɗebo kara wasu abubuwa wanda yana ɗora su ba wajensu ba, kana goyon bayan bida. Ina fata an fahimci wannan abun. Dukkan malaman da ake tawa da su malam dukkan sun tabaki kan maulidi bid'a ne. Su ma ɗin me suka ce bid'a hasana ce, shi kuma annabi cewa kullu bid'atin dalala yi. Annabi ka haɗa bid'a gaba ɗaya ce dalal. Ba wani lada da ɗan bid'a zai samu da bid'a maulidi wallahi, sai dai in wanda ya da ikhlasi da jahilci, wataƙila in ya samu dama Allah ya yafe mai zunubin, wataƙila shine. Amma magana samun lada ba ta ma gaba ɗaya, magana samun lada ba ta so ba. Amma mai yiwa wani yayi saboda an ce mai haka ne san manzon Allah, shi kuma jahili ne, bai san me san manzon Allah ba, to shikenan sai je wannan abin shi wataƙila Allah ya yafe mai dan husnul qasdi. Amma ka kuma ta mai bayani satin da wuce, husnul qasdi la yusahu al amal al fasid. Kyakkyawan niyya ba ta gyara mummunan aiki jama'a. Mun kanta da konan mutum uku suka je gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wanne ce zai ta sallah, wanne ce zai ta kwana, zai ta azumi, wanne ce kaza. Suna da mummunan qasdi ne wa'annan mutanen? Tambaya nake, suna da mummunan manufa? Ba kyakkyawan manufa gare su ba. Amma me manzon Allah ce da su a ƙarshe? Man ragiba an sunnati falaysa minni, wanda ya kyamaci sunnata ba shi tare da ni. Manzon Allah faɗaye masu sosai akan cewa ba shi tare da ni wanda ya kyamaci sunnata, wanda ya abin da ba na sa shi ba. To kyakkyawan niyya ba ta gyara aiki. Amma tun da wannan matasa da suke tasowa suna kowa akwai midiya yana karatu, babu ƙwarewa wajen mu'amala da nassoshi da aje karatuka inda ya kamata, babu ƙwarewa wajen da'awa, ba san haƙiƙanin aƙida ta Ahlus sunna da suke cewa suna kanta ba ma. Sai fito su ta magana shikenan. Ina fatan fahimta. Ni ma na ce maulidi kashi ya fi maulidi. Ina fatan fahimci wannan abun, kuma da gaske nake ni, ba da wasa ba. So na washi zakir ba da wasa ka zo ba ko? To mu ba da wasa muke wannan maganar ba. Ina fatan fahimci wannan abu. Addini ana samo shi ne daga Allah ya ce, annabi ya ce, sallallahu alaihi wasallama, sai ijma'i, sai kiyasi, gaba ɗaya ba su a wannan abun. Ka san dai ba shi a Qur'ani ba a hadisi ko? So babu ijma'i kuma. Sannan da me zaka kiyasin sa? Babu. Hasali in ma zaka yi, zaka faɗa abin da annabi yana neman na mene? Hana tashabuhi da kafirai. Ko mai Taimiyya da suke mai ƙarya cewa wai gobe ƙarya ne, ba inda bin Taimiyya ce ai maulidi wallahi. Hasali sai da ya ce ba mai shi ma sai jahili ko zindiki. Ina fata mun fahimci wannan abin. Allah da shi kyauta. To ba halarsa mu sha ba da kafirai. Kuma goyon bayan bid'a wallahi mutum zai fada cikin bid'a shi ma. Amma zan je zan saurara maganganun da shi wannan mutum yayi. Allah kyauta, Allah saka Musa Luko da alkhairi. Ya fito ce malamai sun ja baki, sun san abin da Malam Idris Al-Aziz Bauchi ya faɗa gaskiya na, amma sun ja baki sun yi shiru. Sun yi su goyi bayan shi akai. Allahumma illa Dr. Sani na ji wani bayan cewa wannan iskanci ne. Haka ne ko? Ya ce iskanci ne abin da ake a maulidi. Su ma ɗin sun sani khalifa suwaye da wani malami a ina a gane ya faɗa ce iskanci ne abin da ake. Don Allah a ga menene iskanci sama da abin da ake yanzu. Ko in mutum ya aure waje ba da maulidi ba shine ba iskanci ba, har wani fa na runguma wani tsoho na runguma wata ta rungume shi haka, wai da happy birthday wai na runguma ta wai da a maulidi. Eh? Ban ji ba.
Wai duk ƙaunar annabi ne kuma a sa ƙato budurwa tana girgiza nono, wai girgiza da manzo? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ina hankali shiga cikin wannan lamari, ina hankali a wannan lamari? Annabi ne zai ga wannan abun? Aba, dan dai ba a mutuwa a dawo ne. Da a ci annabi da aku da kun gaya musu wallahi. Allah shi kiyaye. To da haka bai halarsa kamanceceniya da arna hatta a kaya ko wala ku nisanci kama da arna a kayan sawa. Ku ɗauki littafin Malam Asgar ya kanta shi daga fa ƙarshe, Barista Abubakar Hussein ma yana nan ya karanta shi yanzu. Kuma dama syllabus ne na makarantar nan shi wannan littafi Iqtida Siratul Mustaqim Makhalafatu Ashabil Jahim. Wani lokacin za a sake karanta shi saboda irin ɓannonin suka zo a wannan zamanin su ma a tare su akan wannan lamari din. Ina fata mun fahimci wannan abin. Allah shi kiyaye. Imam Bukhari ce qala haddathana Abu Ma'mar qala haddathana Abdullah qala haddathana Yunus an Humayd bin Hilal an Abi Salih an Abi Sa'id qala qala an-nabiy sallallahu alayhi wa ala alihi wa sallama idha marra bayna yaday ahadikum shay'un wa huwa yusalli falyamna'hu fa in aba falyamna'hu fa in aba falyuqatilhu fa innama huwa shaytan. Malaka haddathana Abu Ma'mar, Abu Ma'mar ya ba mu hadisi qala haddathana Abdul Warith, Abdul Warith ya ba mu hadisi qala haddathana Yunus, Yunus ya ba mu hadisi an Humayd bin Hilal, daga Humayd dan Hilal, an Abi Salih, daga Abi Salih, an Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu, ga Abu Sa'id Allah kara masa da kale ce qala an-nabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce idza marra baina yaday ahadikum shay'un wa huwa yusalli, idan wani abu ya wuce ta gaban ɗayan ku alhalin yana sallah, falyamna'ahu, to ya hana shi. Fa in aba, idan wannan abin yaki, falyamna'ahu, ya ƙara ƙoƙarin hana shi. Fa in aba, idan yaki, falyuqatil, ya yaƙe shi. Fa inna ma huwa shaytan, domin wani shaytan ne shi ma wannan abin. Jama'an fahimci wannan abin ko? Wannan malaka shi ne mana cewa irin yadda shaytan ke mene ƙoƙarin cewa ya shiga mutum tsakanin shi da bautar ubangijinsa. Kun fahimci wannan abun ko? Allah samu rai. Sannan kuma annan da annabi ke cewa baina dai akwai abu guda biyu. Da annabi ya ce shay'un, to ko mutum ne ko dabba ce, a nan bai halasta ka bari ta wuce gaban sallar ka ba. To amma gaban sallar da ake magana tsakaninka da inda za ka yi sujuda shine gaban sallarka. Amma abin da ke gaban haka to wannan ba gaban sallarka ba ne, dan an wuce ba ka je ka ruga da gudu ka tara mutum ba. Ina fata an fahimta. Eh mana, to yanzu tsakanin da Allah na sallah nan sai wajen ƙofar can wani zo zai wuce, sai ga wani yana haka. To kaga duk rashin fahimtar nasoshi ke haifar da wannan matsala din. Bayyana dai gaba gare ka ake magana, inda aka ce ka hana shi, to ta za ka hana mutumin da ke can in ba sai ka ruga da gudu ba. Kun fahimta? Amma shi ma mutum da wucewa ta gaban ka hana shi, kaga zama shedan kenan. Ka hana shi ya ƙara, ka hana shi ya ƙara. To a nan wajen aka ce to ka yaƙe shi, ko da ka kama ka tunkuɗe shi ne. Ibn Hazm ya ce ko tunkuɗe shi ko ka naushe shi, in ya mutu ba diya. Ina fatan fahimci wannan abun. Ko naushin shi kai babu diya, ka tunkuɗe domin shedan ne ya shiga tsakaninka da sallah. Allah shi kiyaye. Jama'an fahimci wannan abun ko? To idan har yara ƙanana muke da su mu hana su. Amma idan ya san masahu ne a masallaci akwai liman, to shi liman ne ba dama wuce ta gabansa, amma dan gaban mamunsa za a iya wucewa babu laifi. Saboda hadisin da Imam Bukhari to a can cikin Kitabul Masajid ko cewa Abdullahi dan Mas'ud da ya jakarsa ya wuce ta gaban sahu, wannan ba matsala. Dan mutum ya wuce gaban ka a cikin sahu ba a gaban liman ba, kuma kai kadai kake sallah ba, wannan babu laifi, ba sai kai fada da shi ba. Jama'an fahimci wannan. Malam ke cewa qala Uthman bin Haytham qala haddathana Auf an Muhammad bin Sirina an Abi Hurairah radiyallahu anhu qala wakkalani Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam bi hifz zakati Ramadana فاتاني آت فجعل يهثو من الطعام فأخذته فقلت لأرفعنك إلى رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم فذكر الحديث فقال إذا أويت إلى فراشك فقرأ آية الكرسي لن يزال من الله حافظ ولا يقربك الشيطان حتى تصبح. قال النبي صلى الله عليه وعلى آله وسلم Sadaqaka wa huwa kadhubun dhaka shaytan. Malaci hadda qala Uthman ibn Haytham. Uthman ibn Haytham yake cewa haddathana Auf, Auf ya ba mu hadisi, an Muhammad ibn Sirina, daga Muhammad ibn Sirina ko an Abi Hurairah, daga Abu Hurairah radiyallahu anhu, Allah ƙara mai sai da kale ce wakalani Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama bi hib zakati Ramadana. Annabi ya wakilta ni in gadi, in tsare zakkar Ramadan, shine zakkar kono fidda kai. In an tara an kawo sai a ta Abu Hurairah shine mai so kifa na aje wannan abin. Fata ati fatani ati, sai wani mai zuwa ya zo mani, faja'ala ya hasu min at'ami, sai ga kamfatar abincin. Faja'ala ya hasu min at'ami, ga kamfatar abincin yana ɗiba. Fa akhadtu, sai na kama shi. Fa qultu, nace la Arfa annaka ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, lalle sai na kai ka ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. An fahimta ko? Shine la Arfa annaka, sai na daga karaka zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Fa zakara al hadisa, sai an bace cikon hadisin wanda mun kanta shi a baya. Sai Abu ya ce ina da iyali kaza kaza. Abu ya tausaya, ya ce to ai tun yana da haƙƙi akai, shikenan je ka. Ina fatan fahimta. Annabi ya je ce yaya baƙonka na jiya na dare? Ya ce ai ya ce ba zai dawo ba. Annabi ce zai dawo. Ina fata mai sai Abu, to tunda annabi zai ya ce zai dawo, Abu sai zo sai ɓoye a cikin store ɗin, yana kallon shi ta ko window kawai shi sai ga wata dabba ta zo ta riƙe ta zama kaza, bul ya shigo cikin abin nan ɗin. Kagan kai ne gudu a zaka yi ƙofa zaka ne ka buɗe ka gudu, ko ba haka ba? Amma Abu Hurairah sai damƙe shi kawai malam, ce wallahi miskini ne talaka kaza kaza, ya ƙyale shi dai. Karo na uku ne ya ce to wallahi wannan karan ba afuwa, sai ka je ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace barin baka cin hanci, ko ba haka ba, in baka wata fa'ida ka saki ni. Ce mecece? Shine kan ta mishi wannan addu'a cewa an fanci abun ko? Sai to shine cikon hadisi. Fa zakaral hadisa fa qala, sai ce idza awaita ila firashika. Wannan fatawar shedan ce, cewa ma'ana shedan ne ke cewa manzon Abu Hurairah cewa idan ka tattaru ka tafi shimfiɗarka, faqra ayatul kursi, ka karanta ayatul kursi sanda kwanta, lan yazala min Allah hafizun, wani mai gadi ba zai goshe ba yana tare da kai daga wajen Allah madaukakin sarki. Wala yaqrabuka shaytanu, wani shaytani ba zai kusance ka ba, hatta tusbiha, har sai ka wayi gari. Wa qala an-nabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama, sai manzo Allah tsira da aminci Allah sabbata garshi ya ce sadaqaka wa huwa kadhubun, yayi maka gaskiya a wannan karan, amma dai shi makareci ne. Zaka shaytan, wannan shaytan ne yake zuwa yake maka wani abun. Annabi ce ka san da kuke karaba kuke karkarin kwana ku? Yace a'a. Yace shaytan ne kuke fafatawa da shi, Abu Huraira. Jama'an fahimci wani abun ko? Wannan dai yana faɗa mana sifatu iblisa kenan, cewa akwai mene ɗiban abincin ƴan adam ya ci. Sannan kuma duk da bai karuwa ya gaba ɗaya yana nuna shaiɗan Allah ya sauƙaƙe masa shaiɗanu jirkita su zama iri kaza, su zama iri kaza, su zama iri kaza. Jama'a fahimci wani abun ko? Sannan hadisin ya kanta da mu ne falalar karanta ayatul kursi sanda mutum zai kwanta. To amma abin da ya kamata sanda mutum zai karanta ta, ya karanta ta kamar yadda yake karatun ibada yau, yadda ake normal ibada. Bismillah, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, min hamzihi wa nafthihi wa nafthihi. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum, zuwa haka ƙarshe. In ka karanta to Allah ka ji hadisin manzo Allah ce Allah zai kawo maka mai gadi har sai ka wayi gari. Ma'ana har sai ka tashi kana da mai gadi ga Allah madaukakin sarki. Jama'a kun fahimci wannan hadisi din ko? Allah sa mu dace. Malam ce haddathana Yahya bin Bukairin قال حدثنا الليث عن عقيل عن ابن شهاب قال أخبرني عروة بن الزبير قال أبو هريرة رضي الله عنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم يأتي الشيطان أحدكم فيقول من خلقك من خلقك من خلق من خلق كذا من خلق كذا حتى يقول من خلق ربك فإذا بلغه فليستعذ بالله ولينتهي. مالك حدثنا يحيى بن بكير يا دان بكير بام حديثي قال حدثنا الليث يا بام حديثي عن قال قال عن ابن شهاب قال اخبرني عروة بن الزبير عروة بن الزبير يا بام حديثي قال ابو هريرة ابو هريرة ke cewa qala rasulullahi sallallahu alaihi wasallam manzon Allah tsira da min Allah tabbata gare shi ya ce ya ti shaytanu ahadakum shaytan yana zuwa ɗayan ku ba ido da ido ba ta hanyar waswasi fa yaqulu sai ce da mutum man khalaqa kaza waye halicci giragizai Wa ya halicci, ma'ana sai ga lissafa maka wa ya halicci kaza, ya halicci kaza. Hatta ya kula, har sai an kai inda shaidan sai jefa maka kalmar cewa to man khalaqa rabbaka, shi Allah di shi halicci wannan, to kuma shi wa ya halicce shi? Fa idza balagahu, idan wannan zancen ya kai wa dan adam, annabi ce falyasta'iz billah, ya nemi tsari da Allah madaukakin sarki nan take, waliyantahi, ya bar wannan tunanin kan wata sabga daban. Ina fatan fahimci wannan abun. To wannan Allah kai mako na gaba sai mu zauna kan wannan sharhin wannan hadisi din. Kun fahimta? Musamman a wannan zamanin akwai matasa da aka samu Yahudan duniya sun ɗaure masu gindi, suna da awar ma babu Allah. Ana ce da su mene? Atheist ko? Atheist ko? Ana ce abin atheism ko suke ce da shi ko? Wanda cewa ma ba su yarda da wani addini ba, ba su yarda da wani Allah ba, su free thinkers ne, ba abin da shalle su da Allah. Kuma suna nan Allah ya sa marsu amsuwa a Najeriya. Dan browsing da na yi, abin da magan shine cewa suna kuka da cewa Najeriya ba amsar wannan aƙida din. Kun fahimta? Suna kuka da a Najeriya ta ƙi faɗuwa. Hasali a Najeriya da wahala mutum ya fito a fili ya ce babu Allah, sai dai a social media suke wannan karkayana. Ina fatan fahimta. To dole za a bayani ƙwarai da gaske game da wannan aƙida din da kuma irin yadda Allah ya establishing cewa akwai shi a cikin duk abubuwa gaba ɗaya, kuma shi kaɗai ne. Ita ma wannan tambayar aikin banza ce, shedan ne yake wahal da kai kawai. Cewa wai ka tambaya wai waye halicci Allah madaukakin sarki. Ai al-khaliqu la yakunu makhluqan. Ina fatan fahimta. In ya sa ka haka to sai ya mai da kai mahaukaci. To wanda ya halicci Allah shi kuma ya halicci shi. Wanda ya halicci Allah to kaga zaka zama mahaukaci kenan. Ina fatan fahimci wannan abu. Allah shi kiyaye. Amma ya baka tun daga kanan Allah ya halicce ka. Ko ba haka ba? Shikenan ya aje maka ayoyi ga sunan kala kala wurare daban-daban wanda aka san akwai shi din. Kuma za a gane rahamominsa da athar ga sunan da yawa. Allah samu dace. Na'am, kace mene bici? Na ka mun zuru. To Allahumma Qasim lana min khashyatika ma tahulu bi baina baina ma'asatika wa min ta'atika ma tuballighuna bi jannataka wa min al-yaqin ma tuhawwinu bi alaina masa'ib ad-dunya wa mat'ina Allahumma bi asma'ina wa absarina wa quwwatina ma ahyaytana waj'alhu al-waritha minna waj'al tha'rana ala man zalamana wansurna ala man adana wa la taj'al ad-dunya akbar hammina ولا مبلغ علمنا ولا تسل علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا لا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله.